Sa Naziru ya ƙaro wata matar.
Sai na nuna mata ni na haifi Naziru, ba ita ta haifar min shi ba.
Sai ka ce wanda zan ɗauke ki kai a sai da ke ko a yanka ki?
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon
You are under arrest.
A ke za ka yi ne cikin gidan nan?
Kai baka ganin zarau sai ka tsinka.
Ruwan roba nake so mai sanyi.
Lalle kare na mun wayo, ga mari ga tsinka jaka.
To mu je duk inda ma za mu je, mu je din in ya so mun je ai kulikulin kubura da ni ko ai kilishi da ni.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Na shiga uku. Da baki a gidan nan da an ji kunya. Dan Allah malam, ka riƙa matsa a bannan. Ka ji inda kake sakinta kuwa? Sai ka ce bindiga saboda yara. A'a, Harisu, ka dawo? To, sannu da zuwa Harisu. Sannu.
Yawa. Gashi wannan sai a haɗa su da sauran wancan sai a ajiye. To wa'innan sauran kayan nan ki fito da su kafin ya fito saboda ana buƙatar su.
Kai, Harisu, menene na ji ake magana ƙasa-ƙasa? Ina azumin?
Tana ciki.
Menene na ji kuke magana ƙasa-ƙasa? Ko ajiyar kuɗi ka kawo mata?
A'a, ba komai, ba abin da.
Ya?
Ba abin da na kawo.
Ba abin da ka kawo mata kake zaune a nan, me kake a nan? Ina rubutun da na saka? Ƙarya kake ja'iri, kai ɗin ne zaka ce baka da kuɗi? Ai na san kai Allah ya maka nasibin nema.
Munafikin Allah ta'ala, kace babu abin da ka bata ajiya, baka kawo mata komai ba. Menene wannan?
Yau menene abu munafurci? Garin kwaki fa ya bani ajiya. Oh, ni azumi. Na ga abin da ya ishe ni ya ishi uwata tsahari. Bin diddigi ya koma hannun malamai? Harisu, buɗe masa garin nan ya gani.
Oh, gari ne ma. Kai ma yanzu na fuskanci nasibin neman naka ya gushe ba kamar da ba. Kasuwar taka ta gushe Harisu. Ta shiga tafi. Je ka.
Malam, dan Allah, dan annabi ka nemi maganin basir. Ka ji inda kake sakin iska? Idan ka sake ta yara su watse a guje? Har na makota fa.
To, ra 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 ra. In makotan ba su ji ni ba, ai ke kin yi shela ta har makotan sa ji ni. Menene ne? Ba basir ba ne? Na nemi maganin sa, amma ni na san kin san ni ina da basira, ba basir ba ne kaɗai. Ba zai wuce jefe-jefen almajirai ba. Allah wallahi, kuma za su ni za su bani.
A lalle Baba Azumi ta hau layi. Saura kaɗan ta zama zabos bos da zambaruti. Baba Azumi za a gara da ita.
To, kai yau a gidan nan, yaushe rabon duniya da ayyare? Wai na kwai? Ta.
Yawwa. Na ce ba? Alhamdulillahi. Ai ni tun da kika ce min kin sha maganin nan har na ji daɗi wallahi.
Eh, na shanye shi baki ɗaya.
Kin shanye shi tas kuwa? Kamar yadda na ce miki, kin san fa na gaya miki idan kika sha diddigar sai ki shafe akan cikin. Kin yi hakan din kuwa?
Inna, ai duk abin da kika ce min na yi, baki ɗaya na yi.
Ai na yadda. Dama ai abin da ya sa ba dan ke kike min taurin kai ba Hannatu, da tun farko haka kike min biyayya, ai da ba haka ba. Wallahi da duk abin da kike so a cikin gidan nan sai na miki shi. Amma ai ba wani abu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah gatan bawa. Allah gatan mara uba, mai uban ma Allah ne gatansa. Ai ina ɗaki sai na ringa jiyo ƙanshi na waina ƙwai. Na ce to ko ɗantani ne ya dawo da rumfar shayinsa kusa da gidana.
Yo saboda me mai gida? Saboda nan gidan beran masallaci ne ko ba a saba cin waina kwai ba?
To ai abin ne da mamaki, abu daga bana sai baɗi.
Ah, to me wani abun mamaki? Ai wallahi a wannan al'amarin babu wani abun mamaki tunda ƙofar Allah yawa ne da ita.
Gaskiya ne.
Kaga ba fa mu za mu ci ba. Saboda kaga abin da yake jikin yarinyar nan ya kai matakin da dole ne sai ana taimaka mata da irin haka ko don ta samu lafiyar jikinta ma.
Ƙwarai kuwa, haƙƙun, haƙƙun. Na ji daɗin wannan sauyi da kika yi Adama. Inda tuntuni Adama haka kike yi, ai da duk matsalolin da muka haɗu da su a baya, da ba mu samu ba.
Ai daga baya na zauna ni ma na yau kai na karatun ta natsu. Saboda hannunka bai taɓa ruɓewa ba ka yanke kayar. Kuma mai gida idan hannunta ta lalace, ai mu muka lalace.
Kai alhamdulillah, Adama na ji daɗi. Sai yanzu kika zo gurin da nake so ki zo. Ashe dai Adama kan yana ja.
A, to da me ka ɗauke ni? Me ka ɗauki kan nawa kan kifi? To duk ni dai yanzu ba haka ba. Tashi za ka yi ka fita, Allah ya ba mu sa'a.
Ka je ka nemo mana abin da mu ma gobe za mu karya da wainar kwai.
Yanzu kuwa ai na Allah baya karewa, yanzu zan shirya in fita. Amma na ji daɗi da kike yi mata haka, kuma ki ci gaba da yi ko dan abin da yake cikinta Allah ya ƙara masa lafiya. Ci gaba da yi mata haka.
Ah, to wannan din da ka ɗauka naka ne?
Ai kayan Allah na annabi ne, kuma kai da kaya ai duk mallaka wuya ne. Ai albarkacin kaza ƙadangare yake samun ruwan kasko ya sha.
Yo da wannan kayan da ka sako ai gara wayan da ka cire ma.
Allah ko?
Allah kuwa.
To ai ba komai tunda dai ai nema zan fita.
Kuma dan za a tafi neman sai ka ɗauko wannan riga mai kama da siket ɗin mata ka sa ta, to dama ba aikin kirki za ka fita nema ba.
A'a Adama, shi fa lamarin Ubangiji ba a yi mashi shigi.
Sannan ita ma duniya kuma ba ta son malalaci.
A wannan gaskiya kika faɗa. Ai mutum ko don ya ringa samu yana yin karin kumallo da wainar kwai, ya kamata ya zage dantse ya fita nema.
Yawa kai zo nan, zo nan da Allah. Yawa, sannu ko don Allah shiga nan ka ce ana kiran, ka ce ana sallama.
In ce ana sallama da.
Ka ce wani ne a waje yake sallama.
Amin alaikum.
Wa alaikum salamu.
Wai ana sallama a waje.
Wai ana sallama da wa?
Ni ma bai gaya min ba, sai dai yana sallama.
Ikon Allah.
To Allah sa dai ba 'yan wuta ba ne.
To amin.
Mu je in gani. Mu je. Yawwa, na gode kaji? A'a. Ala Ayuba.
Ana kame.
To ai ni yaro ya ce mun wai ana sallama. Na ce dawa. Ashe kai ne, yau Ayuba kai ne a ƙofar gidana?
Dama haka ya ce ma? Ai za na ce ana sallama da kamaye. To ko sunan ne ya masa wuya?
Don ma baka haɗa masa da awon igiya ba?
Kai. Amma fa to menene kuma na wuya? Me kuma wuya a kamaye?
Ka san yaran yanzu ba sa iya riƙe sunan gargajiya. Da yaushe rabon duniya da ayyare. Tab, Mala Ayuba.
Daman na zo nan baya ne.
Na'am.
Wajen ɗan uwana Aminu. Kaga ma wallahi har ya haɗa ni da kaya.
A a a a kai zumunci yayi wallahi. Allah ya albarka.
Wallahi tallahi.
Ana ai sai a kai wa iyali.
A'a. Alan kam ni wannan duk kaya da ka gani wallahi ina da su a gidana.
To.
Ni sai daga magana ma in baka su.
A'a.
A'a.
Ai gara a kai wa iyali a'a.
Don Allah ka kai mun haka. Ka kai mun haka wallahi dan nema ina buƙatar ladan ai. Ehe, dan haka karɓa a miƙa a iyalai.
To shi kenan.
Ba komai wallahi.
Allah ya albarka.
Ba komai.
Na gode.
Yawwa.
A gaida mutan gida.
Ni duk wannan kaya ai ba a bakin komai suke a waje.
To na gode, a gaida mutan gida.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin malam.
Sai kuma gani na biyu.
Kano. To shikenan.
To madalla.
A miƙa iyalan.
Salamu alaikum.
Yau, har an dawo mai gida?
To Adama, Kin ga al'amarin Ubangijin kenan. Kin ga yadda Allah yake ikonsa, shi isa ba a son yi wa Allah shishigi.
Wannan kuma fa?
To gashi dai, tun ma kan in fita aikin, gashi Allah ya fara ikonsa.
Wallahi ni da na ga ka dace nake tinkiyar nan ka siyo wa dusa.
Malam Ayuba mai gadi shi ne ya kawo min zumunci. Wallahi abin ya bani mamaki. Ayuban nan fa ko cikakkiyar gaisuwar kirki ba ma yi in muka haɗu da shi.
Da Allah dakata mai gida. Ai Malam Ayuba ba daga nan ba. Duk inda ya gani sai ya ce min ki gaida ka mai awon igiya.
To yanzu dai abin da za a yi, ki raba abin nan, ki ɗebi naku ki bani nawa in tafi na danne shi a hanya.
To shi kenan, bari in tashi in samu wata ledar.
Yawwa, kuma au da Allah duk abin da kuka ci to sai ku ware wa yarinyar nan Zalaiha nata, saboda in ta dawo daga makaranta ita ma ta ci.
Da Allah dakata mai gida. Wannan wace irin magana ce? Cewa aka za a raba a cinye ba a bawa Zaliha ba? Ko ka taba gani mun yi abinci a gidan nan mun hana ta ne? Komai aka yi ka ce Zaliha Zaliha, ni da kai na gudu Zalihan nan ma ina jin ko 'yan barka ba za ka bari su taba ta ba. Allah ya sa ni na yi.
To a yi haƙuri. Sai dai a bani in na tafi hanya in danne shi.
Ana ci wannan nan mana, ci mana, ya ne? Kai. Waɗannan za ku ci kofi da Allah, a haka? Haka za ku ci kofi. Dai da waɗannan ne ba za mu taɓa cin kofi ba. Na, kawai ka sa cikin ƙafa ka buga bal ka ci kawai ka ci wahala. Allah wasu masu yi wannan.
To kaga, tunda kun kasa cin bal ɗin, ga wani abu in za ka iya ci.
Ashe dai kina gani na. Hai.
Ina kallon ka, har wani jijjifa kafa kake yi. Kamar da kai ake yi.
Ki dai ki bari.
Ni fa gaskiya wannan kallon bal ɗin naka ya ishe ni haka.
Kin san fa ni ina ɗan son ƙwallo ne sosai fa. Wallahi ina son kallon bal.
Gaskiya gaskiya ne dai ka san bana son kallon bal ɗin nan, gaskiya ka daina.
Rufa mu asiri mana. Kin san fa ni da ƙwallo da music ba abin da na fi so kamar su.
To bar kawai na koma na mutu. Dama ai ka san ban gama warkewa ba, kaga na huta.
A'a, haba da Allah ke kwa. Ba za ki mutu ba kin ga. Ki gane mana matsayin ƙwallo daban, matsayin ki daban. Kin gane? Yawa ba za ki mutu ba. Yanzu kawai dai mu sha wannan abun ko? Na san za ki ji daɗin sosai. Ah, ilaha wannan. Kuma ma ki gane, kin ga wannan kayan marmarin ko? Zai iya ƙara miki ruhi ko da a cikin zo mutuwa, to ba za ki mutu ba.
Ai ko ya zama dole na mutu in dai ana nuna kallon ƙwallo ya fi ni.
A'a, ke kwa. Yauwa yanzu dai tsaya ki gama sha wannan abu. Yanzu kin san me za ki yi? Ina so ki bismillah. Ki rufe idanunki sannan sai ki buɗe bakinki.
Bismillahirrahmanirrahim.
To buɗe baki. Ke buɗe ne. Buɗe ne.
Ashe kuna nan? Eh, mami.
Shikenan. Bintu, in kin gama ki same ni a bakin ji?
Ha. Na shiga uku. Ƙida ta ganni ina baki abu a baki, ya ke tunani?
So what? Ai murna za ta yi.
Ke, so something. Dama kuskure muke to in ke baki sani ba. Wallahi mun yi kuskure in gaya miki. Wallahi mun yi kuskure. Dan haka yanzu ki tsinke ki cokali na ki sa bakin ki yawa.
Ka gama sha.
Ko a ci nasa.
To kaga yanzu tun da kai ka fara ci, kaga kai za ka fara mutuwa.
Na gaya miki.
A sai oga.
Ka yi haƙuri fa na aje ka a nan ko? Ka zo ba ganni ba.
Wallahi oga, na fi awa 2 ina neman ka ban gan ka ba. Shine na ce kawai bari in zo in zauna a nan. Na san dole za ka wuce ta nan.
Gaskiya ne, kai ka san dama yadda ake fama da mutanen nan. Ni ma da ƙyar na sha. Armaya Uma da su baban koguna suna can an kame su an sa su a tandu. To ya mugarkar? Kai ya ne?
Na ji wani gari gari.
Ah, oga ka duba ciki mana. Suna ciki.
Ka ga malam bawan tana ciki, wannan fa garin kwaki ne fa, ka ji ko? Kakkare na ma hankali, ka ji ko?
A oga, doken aka musu. Ka duba ciki mana, ka sa hannunka ka laluba.
Good. Smart boy. Wannan idea taka ta yi min. Ina ga Harisi dole ne in buɗe shagon sai da garin kwaki a cikin garin Daɗin Kowa.
Sai oga.
To, ka san me zai faru? Ka biya gidan matar malam. Ka ce mata idan wa'annan tsawon sun haɗu, na kaiwa baki na zai karɓa. Ka dai gane ko? Ware kawai. Ya dai? Jiya ba na biya ka ba ne ba?
Eh, ka biya ni.
To kuma shine kake wajen zaro min ido kamar budurwa sha maro? Ka ga wannan yaron ka rasa inda zai kai kuɗi? Garin kwaki. Wannan idan ji madarar ruwa zai masifa da bala'i na ba da ma'ana.
Salamu alaikum.
Eh, hakan na ce. Allah ɗamari ba shi, Allah ɗamari ba, Allah ɗamari ƙarya yake, maƙaryaci ne. Ko Rabi'u Gumel bai kai shi ƙarya ba. Kaga dai shine mutum da ya ci ribar miliyan 1 da mu. Amma yake rantsuwa da Allah wai 5,000 da ci. To shikenan. Je ka wajen nasa. Ina jira. Ka mai sanda zuwa.
Yawa, Alhaji, barka ne.
Ka shigo na ta masifa.
To, haza Alhaji, ai abin da sha'anin jama'a sai haƙuri.
Ai ka mai renin wayo ne ba na so.
To, ya za Alhaji, ko gwamnati ne sai haƙuri. Wallahi.
Kai, kai. Amma ana rana yau.
Alhaji, dan ma Allah ya sa jiya gabanin ketowar sallar isha an samu ban iska, ai da an ji jiki fiye da zato.
Haka ne.
Wallahi.
To lafiya ne ka mai?
To, Alhaji, wallahi daman dai zuwa na yi irin taimakon nan da aka saba yi mana. Shine na zo neman alfarma.
To, ina jin ka.
Alhaji, ba ta kuɗi ba ce. Don Allah, don Annabi Alhaji, a cikin irin arzikin da Allah ya maka, nake so a taimaka min, a samo min wani aiki in ringa yi. Saboda wallahi zaman nan da nake yi, zaman kare a karofi, ba rini, ba matsa, ba cas, ba as. Na ga gara in zo in nemi wani taimakon tunda harkar tamu Alhaji da ni da kai wacce ka ɗora ni a kai ba ta gudanawa.
Ka mai aikin ne a wannan lokacin ya zama kaman gwal.
A'a, ni Alhaji wallahi aikin ba sai wani mai romo ba. Ko yaya in dai zan samu 'yan naira 70 da zan saka a aljihuna in shiga gida, to na samu matsefata ɗinke bakin mata. Ka san duk daɗinka da mata, in dai za su ce kawo, ka ce babu. Wallahi in suka fara ma masifa har sai ka gwammace gara a feɗe ka da ranka a baka riƙon fatar, a ce kuma ka tsaya a rana. Saboda idan aka waye gari magidanci ba shi da aiki, to ya zama matar ita ta zama mijin, don gani za ta yi kamar ita ta auro ka, ba kai ka auro ta ba.
Wannan kuma haka yake. To amma sabgogin ne.
Duk sun bi sun tsaya.
Gaskiya ne.
Duk wata sana'a ko hanyoyi duk sun dakata. Idan da kana da sana'a ko hanyoyi guda biyar da suke kawo ma kuɗi, to yanzu guda ɗaya ma sai ka dage. Ga filayen da gidajen duk mun kasa, amma babu masu saye.
To Alhaji, dan maku ne. Yanzu inda dan irin ta tamu ne, sai a shekara 10 ba mu sayar da gida ɗaya ko fili ɗaya ba.
To ka gani, ni dai a yanzu ba ni da wani aikin da zan iya baka.
To.
Amma bari in yi wata waya.
To Allah ya saka da alheri Alhaji. Ai na san fagen gyaɗa ba a rasa kaɗe. Wallahi, ai ba a rasa nono a riga Alhaji.
Hello?
Amin alaikum assalam.
Isu, kana ji na? Buhu nawa suka kawo na simintin nan? Eh, haka ne. Da Allah kuna da sauran gurbi ko kun gama ɗiban birkilolin? A'a, ku ƙyale shi. Ku ce ya tafi kawai. Ga wani mutum nan zan turo muku shi. To, shi kenan sai ya zo.
Alhaji na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin. Ka mai aiki ya samu.
To Alhaji.
Alhaji ga furar.
Yawwa, furera furan ne? To na gode. Ka mai Aiki ya samu.
Alhaji. To.
Amma leburanci ne in za ka iya.
In Allah da zan iya Alhaji. Ai ya fi mutum ya zo ya zauna kawai ba abin da yake yi. Zan iya.
To shi kenan. Nan Tudun Fulani.
Na'am.
In za ka je.
To.
Wajen tsangayar Malam Baharu.
Na'am.
Za ga ana sabon gini.
Eh.
Sai ka tambayi injiniya na.
To.
Sunansa Isu.
Isu.
Eh.
To.
Sai ka ce ni na turo ka.
To Alhaji. Allah ya saka da alheri, Allah ƙara arziki. Allah ya ji kan magabata.
Tsiyana kenan da furera. Ta da ce kar ta samun siga da yawa.
Alhaji, ai kwari adansa baka, fura adanta sukari Alhaji.
Ta ai mu kuma gudunsa muke.
A'a, mu neman sa muke Alhaji.
Gashin za ka iya sha.
Allah zan sha Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Don ka shanye sai ka tafi can wajen aikin.
To Allah ƙara arziki Alhaji.
Mai mace ɗaya aminin goro, Allah kai mana arziki mu raya sunna. Kai, ɗan talle, kai! Kada ka sake ka zo min nan, me i kawo ka nan?
Ni ba wajen ka na zo ba, aike na akai.
To me kake a nan?
Aike na akai.
Aike kuma? Dama kai tunda na kore ka a garin nan ba koma gun mahaifinka ba?
Na koma, Malam Tanimu ne ya dawo da ni.
Oh, matsiyaci kenan, Malam Tanimu. A hannun uban wa ibarka, shi da ko izu ɗaya babu a kansa sai iya shege fal da ici kamar kai.
Ina wajen Malam Hassan, can ya mayar da ni.
Kana nufin shi Malam Tanimu a hannun Malam Hassan ya ibarka? To ɗan jira. Ba wani abu zan ma ba. Yanzu a can kake? Je ka, shi kenan.
To fa, kankaran kafi gwani. Wa ya taɓa min kai? Malam mai dubin alluna mai sittin goma. A'a.
Alƙur'an Billahi lazi sai na mai da Malam Hassan kunkuru. Kamar maciji idan gaja da cikinsa har i mutu.
Haba malam. Ina ka ina wannan aika-aika. Kai ka ce mun fa ka daina wannan abubuwan saboda shekaru sun fara yawa. Ta yaya za ka ce za ka mai da ɗan uwanka malami kunkuru? Haba.
Ai ba ƙauna ta ike ba. Gwara na nuna masa matsayarsa. Allah ko.
A'a, yi haƙuri dai tukuna. Wai me maka ne?
Haƙurin me za a yi? Ina zaune a ƙofar gida. Yunwa ta dame ni, ina jira ki aika min abincin ci, sai ga yaron nan ɗan talle.
Eh.
Wai yanzu a wajen Malam Hassan ike. Na tambaye shi wai Malam Tanimu ne i zo da shi?
Ɗan tallafa, kai ka bari dan Allah.
Billahi lazi, ni na ɗauka ma waje na zai zo? Kawai ina tambayar sai ya ce min wai Malam Tanimu ne ya kawo shi wajen Malam Hassan. Ni za a yi wa wannan? Wallahi, wallahi, dama ina gaya mutane, wallahi akwai wani carbi, duran da na tashi tafiya wajen Malam Hassan wallahi da shi zan je. Kuma duran da na fidda carbin nan, wallahi tallahi ina gaya miki, babu kyau fa.
Ai ba babban munafikin sai Malam Tanimu.
Wannan ai cin mutunci ne da zubar mun da kima. Domin wai ɗalibi na za a ɗauka a kai wa Malam Hassan, kuma yana sani ya karɓa, don mu ba 'yan zamani ba ko? Ko mu dan ba 'yan zamani ba ko?
Ni dai abin da na gani za a yi, ka je ka samu Malam Hassan ɗin, ka je ba'asin zancen kafin ka ɗauki mummunan mataki.
Ki rabu da su, wallahi nake gaya miki, gaba ɗaya zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma munafikin Malam Tanimu ne, kuma idan na ga dama wallahi daga yau ya daina kashi. Sai ya zo gabana ya roƙe ni don iyayensa.
A'a, a je dai a ji ta bakinsa.
Shikenan, tun da kin faɗa na haƙura.
Ina mutumin da Alhaji Mato ya ce ya turo magana aikin nan?
Ga yi can tun ɗazu ya zo yana can gurin a kwance, ƙila ma bacci yake yi.
Bacci? A nan? Ta da matsala. Bari ka gani. Malam. Kai malam.
Amin wa alaikum salam.
Ba sallama ne ma ba.
To.
Kai ne mutumin da Alhaji ya turo magana aiki?
Eh, ni ne. Ni ne.
A da matsala. Abin naka ne yake ban tsoro.
Zan iya. Dan ka ga na kwanta na? Ai furar da Alhaji ya bani na sha shine na ɗan kwanta. Ta ɗan make ni. Amma ai zan gyagije.
Anya ko zaka iya wannan aikin?
Kar ka ji komai. Ba abin da ba zan iya ba.
To mu je.
To.
Ka ga irin aikin. Ka ga irin aikin da muke yi?
Eh, na gani. In Allah da zan iya.
Za ka iya?
In Allah da zan iya mana.
To amma na ganin ka na yi malam kamar daga gadon asibiti aka sallamo ka ko?
Me ka gani?
Jikin da kamar tsinken bawul.
Ina kamannin 'yan mazan ne haka. Bar ganin wannan 'yar sirantakar. Ba abin da ba zan iya ba.
To bismillah, amma fa kuɗin rabin rana za a baka don 12 sai da ta gota ka zo. Hakan ma dan Alhaji ya matsa ni.
Ba komai, Allah ya sa musu albarka.
Amin. Ba shi kaya.
Ai samu ya fi iya.
Eh, ba shi kaya, ba shi kaya. Zuba mai kaya, zuba mai, zuba mai. Kama mai wannan, ba shi, ɗora mai wannan. Zuba mai. Bismillah, aje, aje, zuba wancan.
Haka mu lura, mu nutsu, mu bi Allah, mu gujewa soye-soyen zukatanmu. In ba haka ba kuwa.
Kai Hassan! Hassan kai!
Ina zuwa, ku yi haƙuri. Akram kallahu, barka zuwa. Lafiya dai?
Ai ka fi kowa sanin abin da ka yi.
Malam, me kuma na yi?
Ina ɗan talle?
Yana cikin gida, yanzu ya dawo daga aikin da na masa.
Ɗan talle! Kai ɗan talle, ina kake? Munafiki, ka fito! Ina kake? Wannan yaron uban wa ibaka shi? Uban wa ibaka wannan yaron?
Mahaifinsa ne kamun shi ta hannun Malam Tanimu. To ma malam, wannan hayaniya duk ta mece ce?
Ɗalibinka ne ko nawa?
Ɗalibina ne a yanzu.
Amma ka san ɗalibina ne aka ɗauko maka, aka ɗauko shi aka kawo ma, ka karɓa, ko?
Ta yaya za in san ɗalibinka ne? Kuma idan ma ɗalibinka ne, ai ba sayan su kai ba a matsayin bawa, kuma ba ɗanka ba ne. Don haka iyayensa suna da damar su sauya masa makaranta.
To, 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 na gane nufinka yanzu, na fahimci inda abin da kake nufi gaba ɗaya.
Malam, ba abin da nake nufi da kai sai alkhairi.
Kuma ɗalibina ne, ka sani aka kama karɓa, me yasa ba za ka kore shi ba?
A'a, ikon Allah. Ya za a kamun ɗalibi sannan in kore shi? Mahaifinsa ya kamun shi cikin amana, ya ɗauko kuɗin abincinsa da na ɗawainiyarsa ya bani sannan in kore shi?
Kuɗin me? Har kuɗin abinci? Har kuɗin abincin yaron nan suka kama? Ni dan an rena mun wayo, shekara da shekaru ina karantar da su kyauta. To bara ka ji Malam Hassan.
Wai wannan wane ne ne?
Wannan Malam na ta'ala kenan. Mutum ne mai wuyar sha'ani. Akwai Ƙur'ani a kan shi, sai dai yana da wuyar sha'ani.
Daga yanzu na baka zuwa yamma, billahi allazi huwar rahmanu, ka tattara mar kayansa da kuɗin abincinsa da aka bashi da duk wani kuɗi na biyan bukatunsa, ka zo min da shi gidana.
Mun gaji da abin da mutum ne kewa malam fa, in ba barar da shi muka yi ba, ba za taɓa daidaitawa ba.
Dan Allah ka bari su sasanta cikin salama da.
Bani da Allah, ai za mu iya da shi, bani da shi kawai. Rilwanu, cin masa.
Wannan ba kaddamar masa. Bari wata na
Ka tura shi na ce.
Inna? Lada kin bar shi ma na wanki da kaina.
A ai ba a saki wanki ba yanzu saboda cikin naki ya fara girma. Sai dai ki bari idan na gama wankewa sai ki min shanya. A ina?
Sai yanzu na fara jin kamar yarki ce ni. Kwanakin baya can ji nake zuciyata kamar za ta fasa ƙirjina ta fita saboda tsabar baƙin ciki.
Haba Hannatu, ai wannan dama ai ɓacin rai ne yake sa mutum ya aikata komai. Wallahi ranka ya ɓaci shine sai ka makance kai abin da ba daidai ba. Amma ai dama abin da yake haɗa ni da ke ai gardama da taurin kai. Shi yake haɗa ni da ke, amma ai wannan ya wuce. Muddin zaki abin da na ce, kuma in na ce ki bari zaki bar abin da na ce, wallahi zaki ji daɗin zama da ni.
To na gode inna.
Yo cikin me? Abin da ba a kanki aka fara yi ba, kuma ba ke ce ƙarshen yi ba. Abin da nake so da ke yanzu, i maza ki je ki ƙara shan maganin nan naki.
To shikenan inna, bari in shiga ciki in fito. Ki tara min kayan wankin sai in zo in ɗauraye in shanya.
Ki sha kuma ki shafe kan cikin kamar inda kika yi na safen.
To shikenan inna, sai yanzu wallahi na tabbatar da kina ƙaunata.
Ubanki zaki ci yarinya da gishiri da yaji. Da ni kike zance.
Amma injiniya, wannan ba kuɗi ɗaya za a biya mu da shi ba ko? Labai. Amma wannan ba kuɗi ɗaya za a biya mu da shi ba ko?
Daman shi ya yi aikin rabin rana yake.
To ai rabin ranar ma sai dai a biya shi rabi, saboda kai kaga tafiyar da yake.
Ina ganin shi.
A gaskiya da matsala, kafin ya kai sawu ɗaya mu mun kai uku. Tun ɗazun ina lura da shi, kuma wallahi bana tunanin ma akwai cikakken jini a jikinsa.
Haba, ka fiye ƙorafi. Tun ɗazu ka zo sai surutu kake, yanzu kai da ka tsaya kake mai da yanda abin yake, aikin kake yi?
La ba da haƙuri, injiniya.
Haba.
Salamu alaikum.
Malam ya dai?
Ranka ya daɗe.
Na ga kana tafiya a slow motion kamar hawainiya.
Wallahi furan nan ce har yanzu bata sake ni ba. Ka san fura inda ka san giya dawa.
Ka san abin da nake so da kai? Aikin nan in ba zai yiwu ba, in ba za ka iya ba, dan sallame ka abin da ya sauka ka tafi.
A'a.
Tsaya mana. Ka tsare gurbin mutane. Al'umma suna ta so su yi aikin nan, amma ka hana. Haba malam.
Aiki ai na riga na fara. Bari dai furan nan ta sake ni. Wallahi zan baka mamaki. To amma ko bulan nan zan fara ko in koma ɗaukar bulan nan kan ta sake ni.
A'a, mu aikin leburanci a nan gurin a tsare muke abinmu. Wanda ya fara wannan shi zai yi wannan, in ba za ka yi ba bari in kirawo Alhaji.
Ai ba sai ka kira, ai zan iya.
In ba za ka iya ba ko a kirawo Alhaji.
A'a, zan iya.
Yaya, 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 malam, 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 malam.
Ina wuƙaƙen nan biyu na azurfa da allunan ƙarfe da na baki ajiya suna ina?
Wuƙaƙe dai suna nan, amma allunan ƙarfe ban san inda na jefa su ba.
Allunan sama da shekara 20 ina ajiye su, in baki yanzu in ce ina buƙata ki ce ba san inda suke ba.
Idan ma shekara nawa kai kana amfani da su, ka je can ka je ka nemo su.
Azumi, ina suke?
Saboda ni ba zan iya ajiye wani a ɗakina ba.
Ba za ki ajiye ba?
Eh. Haba malam, ka saurare ni mana.
Menene?
Me yasa ba za ka saurare ni ba? Abin da kake shirin yi fa wannan ba daidai ba ne. Ta yaya za ka ce za ka mai da ɗan uwanka malami kunkuru? Wannan ba daidai ba ne, malam.
Kina ji na?
Ina
Ba zan bari a ci min mutunci ba. Wallahi babu wanda ya isa. Kuma ke ma kar ki ga wai kina iyali na, idan kika matsa, idan har kika matsa, billahi lazi ke ma za mu raba, za wallahi tallahi za mu raba hanya da ke. Idan har kika matsa kika kai da bani haƙuri. Wannan ina gaya miki iya gaskiya ta ne. Ki duba ni da mutunci na da komai, Allah ya mutunta ni, ya mutunta zuriyata. Wani Malam Hassan zai duba i turo min wani ɗan iska mai ƙirar dambe wa izo idake ni?
Malam Hassan ɗin? Anya kuwa? Anya kuwa Malam Hassan zai yi haka?
Au, ke ma kina goyon bayansa kenan ko? Kina goyon bayansa kenan ko?
A dai duba.
Azumi, wallahi wallahi tallahi ina raba ki da ranar raina zai ɓaci. Zancen banza, zancen wofi. Ni za a yi wa haka? Ni?
Kai dai dan Allah, duk abin da za a yi, ka daina cewa za ka mai da ɗan uwanka malami akuya ko kunkuru.
Amma Azumi.
Haba malam, kai fa malami ne, wannan abin da kake bai kamata ba. Ku ne fa kuke cewa a ji tsoron Allah.
Kuma shi malami in dai har ya cika malami, duk abin da aka yi masa dole ya haƙura. Dan haka Sa'idina Abubakar ya mana tarbiya, manzon Allah ya mana wannan tarbiya, duk abin za a cuce ka kana gani kai haƙuri. Ya ci darajar.
Shikenan mu je.
Wallahi ya ci darajar.
Ko kai fa.
Buntalo! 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 Au, ashe ma baki a gidan nake ta faman kwala kira.
Baba da ce ta aike ni in sai mata gishiri.
Je ki ɗauko min madubi.
A yaya Aminu ya ke da madubi.
Kalla ki je ki ɗauko madubi, kina tambaya ta me zan yi da madubi.
Wani Baballi ta ce me za ka yi da madubin?
Ce mata kwalliya zan yi. Malam, ya dai? Me yasa kake bina?
Ko na kan kawo maka wannan.
Waye kuka?
Ka kunna wannan, za ka samu da amsa da kake da ita a ciki.
Kai, me ya haɗa ka da kwalliya har da wani madubi, sai ka ce wani ɗan daudu?
Na ma kin ƙyale shi, ina ji ɓata mai rai aka yi a waje.
Au, dan an ɓata masa rai a waje shine mun kuma nan zai zo dinga wani tura mana hanci?
Ina ji.
Zayyad ne.
Pack all your belongings and leave my house.
Waya mami na shiga uku.
What?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaji da masifar nan da yaron nan yake ja min.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Yaron kaɗan baba ya jawo tawagar yara abokansa masu tarbiyya irin tasa sun satar mun awaki guda biyu.
Ni wallahi gare ake mu.
Garin ka ga kayi nasara akan mutum, sai ka ga kai an tafka nasara akan ka.
Daɗin Kowa Sabon.